Mu dawo mu kalli yanda aka riƙa yayatawa ana yaɗawa na irin mukaman da gwamnatin jihar Zamfara ta yi ma 'ya'yan jam'iyyarta, musamman waɗanda suka wahala tare da ita. A teburin Turbar Dimokuraɗiyya kuma mu hango kowa ba, mu hango ɗaya daga cikin waɗanda mu muka shaidi irin ayyukan da suka yi a wancan zamani. Zamanin shine zamanin yaƙin neman zaɓe na shekara 2023, wato Honorable Bello Abdullahi Bunun Jangebe. Mai sauraro, teburin Turba ya baza komarsa, muka riƙa amsar bayanai daga mutane daban-daban waɗanda suka ta nuna damuwa. Ta yaya za a yi ma har watanni 3 a ce ba a ji mukamin da aka yi ma Bunun Jangebe ba? Dalilin su kuwa shine suna da yanda suke samun sauƙi ta hanyarsa. Waɗansu kuma su 'yan adawa ne, amma suna hangen irin yanda ya wahala, ya ba da dukiyarsa, jininsa da lokacinsa domin share fage na yaƙin neman zaɓe da kuma shiga gadan-gadan a yaƙin neman zaɓen. Aka yi duk abin da aka yi tare shi ba tare ya nuna gajiyawa ba. Da muka ji labarin an ayyana sunayen waɗanda suka samu mukamai, mun bi diddiki sai muka gano akwai Media Corporation wadda za ta fara aikin ta gadan-gadan a wannan zamani na Dauda Lawal Dare. Kuma aka ce an ba da ita ne ga Honorable Bello Abdullahi Gusau, Bunun Jangebe. Da kaina a teburin Turba ina zaune ɗauki waya na danna kira zuwa gare shi domin mu ji yadda mutane suka daɗe suna zaci suna dakon irin wannan mukami. Ya ya kalli wannan al'amari, sannan kuma ya ya karɓi wannan matsayi gadan-gadan?
Sunana Bello Abdullahi Gusau, Bunun Jangebe. Kuma daga nan karamar hukumar mulki ta Gusau, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, an yi zagaye tun kamin kamfen. Kamar yadda ka sani, mun ta gwagwarmayar siyasa, musamman a ɓangaren da na fi kwarewa kan shi na harkar jarida, wanda kamar yadda masu sauraro da kuma ku kuke shaida cewa na jagoranci harkar da ta jibanci ta 'yan jarida ta shi jagoran namu kuma gwamnan jihar Zamfara a yanzu, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau. Har Allah ya sa muka gama zaɓe. Kamar da ka yi maganar appointment, alhamdulillahi, ka san shi komi muƙaddari ne na Ubangiji. Sannan kuma ba wai me ka samu na matsayi ba ko na appointment, a'a. Manufar da ka zo da ita, ka zo ne da manufar cewa za a ceci jihar Zamfara domin a yi ayyuka na gari ko kuma a samar ma al'umma ayyuka na a dasa ta bisa tafarkin da ya dace, ko kuwa a'a, ka zo ne don ra'ayin kanka, don kana son ka samu kuɗi ko don ka samu mukami. Ni a iya tunanina, ko monitor Allah ya kaddare ka da samu, akwai yadda za ka yi kai amfani da monitoring ɗin nan domin a ciyar da gaba. Ko director ka samu, akwai yadda za a amfani da kai ka yi directing ɗin abubuwan yadda ya kamace ka, domin kowa ya ba da tashi gudunmawa. So da yawa za ka ga mutumin da Allah ya ba sakatare ko kantoma ko DG, za ka ga zai fi tasiri da isar da saƙonni da manufofin da ake da ita, musamman shi wannan jagoran namu, ba wai fiye da na kwamishina ko special. To kowa da yadda Allah tsaro mashi, me zai samu, me zai iya, sannan me zai ba da tashi gudunmuwa kan shi. Alhamdulillahi, kamar da ka faɗa, al'umma sun ta dakon wannan abun. Ni ina iya gaya maka da tabbacin cewa a rayuwata gwagwarmayar duk da na yi wadda ta jibanci al'umma ce duka rayuwata, matsayina na ɗan jarida da matsayin da Allah zai kai ni na aiki a jami'a da matsayin da Allah zai sa ni samu na siyasa, amma a rayuwata idan na cire addu'o'in mahaifana da suka yi mani da wanda na samu kaina a inda nake aiki a jami'ar tarayya ta Gusau, wallahi tallahi ban taɓa samun addu'a ga al'umma ba, waɗanda suka san da waɗanda ba su san ni ba, irin wanga karon. Wani lokaci sai dai in ga ina hawaye, wani lokaci ba ni ko sani, sai dai in taje wasu su kira ni su yi fata da ni, wata ko wucewa ni kaza, abubuwa dai ga suna na ban sha'awa ko yaushe, sai dai in ma Allah godiya, bana da abun da zan cewa. Maganar matsayi ko wani ko wane ne, ni ba shi ne ke gabana ba. Ya za a yi a ci gaba? Bari in tabbatar maka da wata magana da kai da masu sauraro. Wallahi mai girma gwamna da kansa ya kira ni. Na je na same shi, daga ni sai shi sai Allah. Ko yana tambaya na, "Bello, me kake so in baka? Bello, wani ofis kake so in baka?" Na ce mai, "Your Excellency, kada ka damu, duk abun da ka ban zan je in iya ƙoƙari na, kuma zan tsare maka amana Allah da yadda Allah. Zan tsaya in iya yi na, duk inda ka kai ni zan je in maka aiki." Har sau uku ya ce, "Bello, dama ce na baka." Na ce, "Your Excellency, na gode, amma duk inda ka sa ni da ikon Allah zan je in maka aiki." So da yawa al'umma sun ta tunani, sun ta sa ran kwamishinoni. So ni duk wanda muke kusa da shi, duk wanda zo magana, zan ce mai Allah shi ya san me zai faru. Duk inda Allah ya kaddara, a duk inda al'umma ke man da wanda ni da wanda sauran uwayena da ƴan uwana ke mani, cewa duk inda ya zama alherinsa Allah ya kai ni. Alhamdulillahi, a wannan aka kai, a wannan aka cin matsaya, aka kawo inda aka kawo yanzu.
To wannan matsayi menene ake sa ran ka yi?
Kamar yadda ka sani, modern way, wato a zamanance da ake tafiyar da shi a yanzu, kusan duk Najeriya, kusan kowace jiha ta mai da kafafen yada labaranta a dunkule wuri ɗaya, shine ake kira media corporation, wanda suka jibanci gidan rediyo Mallakar gwamnatin jiha, gidan talabijin mallakar jiha, jihohin da suke da ma'aikatun kamfanin jarida mai zaman kanta mallakar jiha, da duk wani abu da jibanci mallakar jiha na media ko kafafen watsa labarai na gwamnatin wannan jihar, su ne ake dunkulewa wuri guda sai a kira su media corporation. To kasancewa gwamnan mu kaga mutum ne wanda ke da abubuwa na son ci gaba da kuma tasiri, shi yasa ya amfani da wannan dama shi ma muka shiga cikin tsara, shine zo ya tabbatar da wannan media corporation din. Kuma Allah cikin iyawa tai aka zo aka ɗauke ni kuma ya ɗora ni wanda zai tafi mashi da wannan ko wanda zai riƙe mashi wannan amana ta media. La'akari da cewa ko ba komai yana da aiki na ƙwarewa na tsawon shekara 26 zuwa da bakwai ta wannan harkar aikin jarida na media production. Sannan kuma abun da na karanta, ma'ana academic qualifications ina, tun daga digiri na na farko da digiri na na biyu har yanzu da na fara digiri na na uku, wato PhD doctor kenan, duk akan hanyar wannan mu'amala ce. Wato na karanci mass communication tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Haka kuma yana da membership na daban-daban ta wannan ɓangaren, kuma yana da postgraduate diploma in journalism. So ta wannan haujin kaji la'akari da wannan ce da cancanta da ya ga yayi kuma da tabbacin da yake da shi cewa zan iya din. Kamar da ya faga min, "Bello, you can do it and go and do it." To kaga kuma kakkamance tunda kamar yadda na faɗa ko masu sauraro suka tabbatar, an gwada ni, gwada ni da yayi na cewa in je in jagoranci mashi a harkar yada labarai ta neman zaɓen shi, wanda Allah ba nasara, wanda ke ku Bright FM shaida ne. Kun san iya abun da na yi cikin iya Ubangiji tun da ma'aikatan ku da kuma ku hannu da hannu, alhamdulillahi kun ga iyakar abun da Allah ya taimake ni ta wannan haujin na gabatar na kuma yi, kuma aka samu nasara da yadda Allah.
Honorable Bello Abdullahi Gusau kenan da aka sani da Bunun Jangebe, yayin da teburin Turba ya turbe shi ta wata gidanka, kuma maganganun shi mun fahimce sosai, musamman akan abin da ya shafi wannan hukumar haƙiƙira yanzu da za ta fara aikin ta gadan-gadan, musamman ta haɗa kai da ayyuka su yi inganci na dukkanin hukumomin da suke yaɗa labarai ko aikin jarida a gida jihar Zamfara. Da gaske ne mai sauraro, idan ka duba da kyau zaka ga jihohi da yawa akwai, kuma waɗanda suke da wayewa suka fita suka bar jihar Zamfara za su tabbatar da cewa lalle ne tabbas a wannan ɓarayi kam an bar mu a baya. Ko ba komai, ma'aikata suna buƙatar ƙarin ilimi kuma ana buƙatar kayan aiki waɗanda za su taimaka wurin yin wannan sha'ani yanda ya dace. Mun tambayi Honorable Bello Abdullahi Gusau muka ce a wannan gabar, tun daga matsayi ya samu daidai inda kan ya dace da hular kuma hular ta dace da kan, yaya ƙudiri aniyar kawo sauyi da canji mai ma'ana a wannan hukuma?
Alhamdulillahi, ni zan iya yi na wurin Ubangiji, kuma kamar yadda al'umma na mun addu'a, ina yin roƙon addu'a gare su. Alhaji Buhari Sani, ni yanzu in zaka ce in yi bayani ko in tabbatar maka da matsayin kafafen yaɗa labarai a jihar Zamfara, zan ce maka tsakani da Allah babu su. I da suna ne kawai makafo da waiwaye. Duk abin da ka san za mu yi yanzu, bambancin shi kaɗan ne daga cewa yanzu za a fara. Bambancin shi kaɗan ne tsakani da Allah. To za mu je mu iyayen mu mu ga cewa mun tabbatar da tsayuwar gidan kamar yadda kwamishina na ya faɗa kwanakin baya, da ikon Allah daga nan zuwa cikin ƙanƙanin lokaci da cewa hukumar gidan talabijin mallakar jihar Zamfara ta fara aiki, don wallahi babu ta. Ko shagon da zaka nuna ka ce gashi gidan talabijin na Zamfara ne, babu shi. To kaga yanzu za a fara, yanzu za a fara shi. Gidan rediyo kamar da kuka sani, yau kana ji ne, gobe baka jin shi, jibi kana jin ta, gata baka jin shi. Ko transmitter za ka amfani da su, Malam Buhari Sani, analog ne. Ku ga yanzu ana yayin digitals ne, kuma guda ce. Maimakon akalla ba ƙasar ba muna da transmitter guda huɗu, ya zama akwai biyu nan headquarter cikin transition gidan rediyo, ya zama akwai booster station different places. A misali a ce a station booster station a Anka misali da Kaura misali ne nake baka, ya danganci yadda kwararren masana suka ayyana cewa ina za a sa su ko ina za a sa ta. So wannan kenan. Haka gidan talabijin ita kanta akalla muna buƙatar wannan transmitters ɗin guda huɗu insha Allah, wanda yake yanzu da ikon Allah mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi ƙudurin cewa sai an zamanantar da waɗannan ababe, sai an samar da waɗannan ababe cikin ƙanƙanin lokaci da yadda Allah, domin su dawo cikin hayyaci. Babban matsalar da muke fuskanta kuma akwai zuwa training ƙwarewa kenan ta ma'aikata sama da shekara 16 ko 7 ba wanda te ko 'yan kara da sunan training babu, ko irin in-house irin gwajin da na cikin gida da ake yi, Malam Buhari ne, ba a yi, babu shi. To kaga duk wayannan abubuwan sai ka har tunanin daga ina zaka fara. Shin training din ma'aikata ne gabanka, ko su kansu ma'aikatan su dawo cikin haisu kowa ya tsaya ya aikin, ko samar da na'urorin da za su gabatar da wannan aikin? Inda Allah ya taimake ni na ji daɗin abun yanzu, dama tun muna kamfen mai daraja gwamna ya gaya mun, Bello, ni ce mashi in Allah ya ba mu dama, duk wani wanda ka sani dan jihar Zamfara ne.
Mu ba za mu yi amfani da abin da aka yi mana ba. Kafafen yaɗa labaran nan mallakar jihar Zamfara ne, na al'ummar jihar Zamfara ne, a ba kowa dama ya zo ya bayyana ra'ayinsa, ya tallata hajar shi a siyasance. In ka tuna, mun yi zuwa da kai da nan gidan rediyon ku na Fresh FM. Lokacin da ya mun wannan magana, na zo nan wurin, mun yi zuwa da kai, kuma na faɗa ma al'umma haka. Dama abubuwa biyu ne ke ci mashi tuwo a ƙwarya a lokacin nan, wanda yake wannan na matsalar kafafen labarai, a ce dan ba dan wani jam'iyya kake da ne ba za a bari ka yi ba, ya soke wannan, ya ce ba za a yi wannan ba, zalunci ne, shi ba zai yi ba. Na biyu, ya sa ma sarakuna dokar cewa duk wani wanda a ɗan jihar Zamfara, in sarki ne, duk wani ɗan jihar Zamfara da ke nema daga wata jam'iyya ke wani abu, su tsaya su saurare shi idan ya zo da su, domin su uwaye ne, sarakuna uwaye ne, babu dalilin don baka tare da gwamnati ba za ka saurari wani ba. Ya ce wannan ma zalunci ne, ba za mu yi sa ba. Alhamdulillahi, bayan ya zama gwamna, lokacin da ya mitin da sarakuna kushe da ni, ya sake nanata musu wannan magana, ya kuma gaya musu haka. Sannan ya sake nanata maganar cewa kowa a bashi dama ya je ya yi abin da ya kamata a siyasance a gidajen rediyo, musamman in bai saba ma dokar ethics ta NBC da ta haranta ka zagi kowa, ka dai zo ka faɗi ra'ayinka, ba zagi ba cin mutunci. To wannan su ne ababen da na sani, kuma da ikon Allah, da ikon Allah, bayan roƙon da nake ma Allah jagoranci, zan roƙi Allah shi shige min gaba kan wa'annan ababen. Zan yi amfani da wa'annan ababen guda uku. Na farko, scheme of service, tsarin al'amura na ma'aikata, sannan da civil service rule, dokoki na ma'aikata, sannan zan yi amfani da dokar ethics ta NBC domin kauce ma wasu ababe. Sannan zan yi iyayi na wurin kare haƙƙin duk wani ma'aikaci da Allah ka ɗora ma nauyi na ƙarƙashin wannan hukumar Media Corporation. Da ikon Allah, da izinin Allah, zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa zan bar shimfiɗar da har abada ba za a manta da ni ba. Wannan tsari na aikin jarida namu kuma ba zai manta da ni ba, da yadda Allah.
To, cikin saƙon 30, magoya baya da suka ta addu'a suna ta fatan alkhairi, wace godiya za ka yi musu?
To, ba abun da zan ce ma al'ummar jihar Zamfara, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da abokan siyasa ta, har 'yan opposition, abokaninmu da sauran al'umma, wallahi sun taimin addu'a, sun ta kira na tawa, suna mun ƙoƙari, suna jinjina. Ina gode ma kowannen su, kowa ina mashi godiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah shi bar zumunci, Allah kuma kada ya bamu da dubarar mu, kuma su taimake mu, su taimaki mai daraja gwamna da mu da an magoya bayansa na ƙasa, lieutenant tashi, wato ma'aikatan shi, mu samu nasara abun da muka samu gaba. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ka sa wannan abu ya zama sanadiyar zaman lafiya a jihar Zamfara da Arewa da ƙasar nan gabaki ɗaya.
Mai sauraro, a saman teburin turbar dimokuraɗiyya ka ji mu tare da jagora na Media Corporation ta gida jihar Zamfara, Bunun Jangebe, Honorable Bello Abdullahi Gusau. Da fatar Allah ya taya riko kuma ya sa a yi alfaharin kamar yadda ya ƙudura ko bayan babu shi.